Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma. Wannan shiri na Ceton Al'umma shiri ne wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kawo muku domin bayyana irin aikace-aikacen da take yi a ma'aikatu daban-daban da suke ƙarƙashin ita gwamnatin ta jihar Zamfara. Haka kuma a kowane mako mukan ɗauko ma'aikata guda ko wata hukuma wadda za ta zo ta muna bayani game da aikace-aikacen da take yi, da kuma musamman irin yanzu da gwamnatin ta shekara ɗaya bisa karagar mulki. Ya kamata a ce akwai abubuwa na ci gaba da aka samu a kowane ɓangare. To, bisa ga wannan ne a wannan mako insha Allahu muka samu halartar sakataren zartaswa na hukumar kula da ilimin Arabiya da na Islamiyya na jihar Zamfara, Dr. Aminu Umar Gumi, wanda yake tare da mu a nan domin mu ji irin gudunmuwar da ita hukumar suke bayarwa wajen ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Dokta, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ina fata dai na faɗi sunan ma'aikatar.
A daidai yake. Daidai yake.
A wani lokaci fassarar sai wani lokaci sai mun koma ga doktoci masu zurfin ilimi.
'Yan jarida suna ƙoƙari wurin fassara abubuwa, alhamdulillah, daidai yake.
To, muna godiya.
Yawwa.
To, dokta, a bisa ga manufar wannan shiri na bayyana ma jama'a irin ci gaba da ita wannan gwamnati ƙarƙashin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ta samu a cikin shekara guda. Kamin mu je ainihin ga irin nasarorin da aka samu, na san bayan da aka samu nasara ga wannan gwamnati, lokacin da ita kanta gwamnatin ta ga dacewar ta ɗauko muhimman mutane irin ka, masu zurfin ilimi, masu zurfin tunani, masu shekaru waɗanda sun ga jiya sun ga yau, kuma suna iya ba da shawara kuma suna iya jagoranci ga al'amura na gwamnati don a samu ci gaba mai ma'ana. To, na tabbatar lokacin da aka kawo ka a wannan ma'aikata akwai halin da ka same ta a ciki, duba da irin ta zauna ƙarƙashin gwamnatoci da dama tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, kuma kowace gwamnati ta yi irin abin da take ta wuce. To, muna so mu san shin da ka zo yaya ka isko yanayin wannan ma'aikata?
To, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salawatullahi wa salamuhu ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibn Abdullahi khatimin nabiyina wa imamil mursalin. Amma ba'ad, wannan gidan rediyon da talabijin, gidan talabijin na Al'umma Talabijin, muna matuƙar farin cikin da kuka ga yana da muhimmanci ku gayyato mu, mu zo mu gabatar da bayanai akan hukumar da muke jagoranci da kuma wasu al'amura waɗanda muka sani ƙarƙashin wannan gwamnatin wanda muke participating a ciki, muke ba da namu gudunmawa a ciki. Kamin in shiga cikin bayani, ina yi ma wannan gidan talabijin addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ma'aikatan wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ya tsare wannan gidan talabijin da dukkan wani haɗari. Allah ya sa ya yi zarra ya fi sauran 'yan uwan shi. Bayan wannan, gaba ɗaya idan muka duba sha'anin ilimi a jihar Zamfara, ko da mai daraja gwamna ya amshi ragaman mulki, yana tattare da matsaloli waɗanda sai ka rasa ma inda za ka kamawa. Ɗalibai na nan ba a biya kuɗin jarabawa ba. Kai har ta kai ga WAEC ta ɗauke hannunta daga tahowa ta gudanar da jarabawa a jihar Zamfara domin ko an yi ba a biya. Aka zo aka fuskanci waɗannan matsalolin. In ka je makarantun ne, kayan aiki babu su. Tsare-tsare duk sun lalace. To sai Allah ya sa mai daraja gwamna tun yana kamfen rescue mission ya zo da shi, wato ceto al'umma. Kuma wannan shirin da kuka samu suna shi ma Ceton Al'umma. Don haka lallai muna da Rawar da za mu, fagen da za mu ba da bayani na cewa shin an fara aikin nan na cetowa ko ba a fara ba. To, Arabic and Islamic Education Department, abin nan, board, bai tsira ba. Shi ma mun tarar da shi ya samu kanshi cikin irin waɗannan matsalolin da yawa kuma waɗanda ba su ko misaltuwa. Mun tarar da su ma, amma an samu dai sa'a su duk da aka yi ta wannan rashin biyace-biyacen WAEC ana biya. Da gaskiya ita ka faɗe ta ko da yaya take, su ana biyan nasu. Don haka mun dai tarar da matsaloli na rashin gudanar da ayyuka domin babu tallafi. Supervision ya wahala, babu motocin da za a je supervision, babu kayan aiki, babu CA, babu, babu, gasu nan ta yawa. Don haka ma'aikaci a wurin ba lalle ba ne ya ɗauki kuɗin shi ya je supervision zuwa wurare. Ba lalle ba ne ya sai kayan aiki ya kai, shi ma yana neman abin da ya ci. Don haka da muka zo mun tarar da wannan wurin haka, muka zauna muka yi ma junanmu karatun ta natsu, muka ce to ba shi yiwuwa mu tarar da abu haka kuma mu bar shi ya tafi haka. An kawo mu wuraren nan ne domin mai daraja gwamna ya ga cewa muna da rawar da za mu taka a wurin nan. Don haka muna son insha Allahu ba zai ce ya yi da na sanin kawo mu a wurin nan ba, ko da za ta kasance. Kuma cikin iyawar Allah sai muka samu zuwan mu sai ana ba da CA. Dan CA nan ko da yake ba yawa gare shi ba, amma ya fi babu. Kuma da shi ɗin muka tafiyar da wasu aikace-aikace na wurin.
To yanzu kamin mu kai ga irin nasarorin da aka samu, shin idan muka duba ga haƙoƙin ma'aikata na nan zaune ofis, a lokacin da ka isko yaya abin yake? Akan biya su haƙoƙansu ko dai saboda babu kuɗin gudanarwa abin ya gagara?
Eh, to kuɗin gudanarwa dama ba an bayar da su ne don a taimaka ma ma'aikata ba. Ana bayar da su ne domin a yi aikin ofis, abin da ya shahi takardu, abin da ya shahi zuwa supervision, abin shi ma'aikaci idan dai za ka tsare lokacin promotion ɗin shi, ka ba shi haƙƙi ne a yi mai promotion. Wanda ka tura wurin supervision, ka ba shi haƙƙi ne abin da zai
ci. Yawwa, wanda ya je aiki a biya shi.
Wanda ya je
ba mu tura. Ai harkar promotion da sauransu dole a yi sai lokaci ya yi.
Ya yi sai a yi shi. To gaskiya duk wanda za mu tura aiki ba za mu wahal da shi ba, sai mun ba shi abin da zai kai shi ya dawo da shi da kuma ɗan abin da zai riƙa duka cikin CA.
Amma dai lokacin da kuka zo
A wannan abubuwan sun babu su. Amma zuwan mu, tunda ana samun wannan CA, sai muka ci gaba da yin waɗannan abubuwan. Duk wanda muka aika sai mun bashi abin tafiya da dawowa da abin da zai bar ma iyali.
To ta zuwa aiki fa, ofis?
Zuwa aiki ofis da muna nan mun shiga shi ma muna bincike. Ai ba nan
A lokacin da kuka zo kun tarar da ana yawan zuwa ofis ko kuma dai kamar yadda kowa ya rawa shi ga lokacin nan?
Eh, to ai lokacin da muka zo mun tarar da ofis ɗin an yi congesting ɗin shi da mutane.
To.
Mutane da yawa sun zo nan, ba su da aikin yi, zaune. To ina zuwa sai na ɗau mataki da ce to za mu discongesting ɗin wannan. Wanda duk muka ga ya kamata ya koma makaranta, sai ya koma makaranta, zai je aji ya karantar, domin ba da a dawo cikin board duk a tari ba, ga makarantun ne can na abin nan. Sannan muka tarar da cewa garin Gusau gaba ɗaya ba mu da makaranta ko guda. Makaranta guda gare mu wadda yake a GGAS, Government Arabic Secondary School.
Ta mata.
Ta mata, wadda yake tun tsohuwar gwamnatin Sokoto take. Aka yi siting ɗinta garin Gusau tun kafin a raba Kebbi fa. Aka zo aka raba Kebbi tana nan, aka zo aka yi Zamfara tana nan. To cikin iyawar Allah, wasu tsare-tsare da aka yi, sai aka amshe ta daga Arabic board, aka mayar da ita female board. Ita ɗai ce. Daga nan sai Arabic board ta zama ba ta da makaranta ko guda. Daga female board kuma Allah ya sa female board ta rushe, aka mayar da makarantar nan Teachers Service Board. Muna nan har yanzu ba mu gushe ba, muna fafutuka, muna son a dawo mana da ita, tunda har yanzu sunan nan na nan Government Arabic Girls Secondary School, ta dawo a ƙarƙashin Arabic Board. Kuma abin da muke ta fafutuka a kai, in ma ta dawo ƙarƙashin Arabic Board, ba cire principal fa za a yi ba, ba wanda za a cire, amma abin da a ƙa'idojinmu su hau bisa gare ta na cewa duk wanda Yawwa, wanda duk ɗalibin da zai yi makaranta nan sai ya Arabic.
Ko ka gudanar da ita.
Don yanzu ina gaya maka an cire Arabiya daga cikin, amma idan ka je za ka isko ofis ɗin principal rubuce yake da Larabci, ofis ɗin a cin abinci rubuce yake da Larabci, komi. Don haka akwai asar wanda ka nuna cewa Larabci ya taɓa zama wurin. To Son kuma insha Allahu muna ta riƙo ta dawo ƙarƙashin mu.
To yanzu, Dokta, idan muka duba, yawanci sai mu ga mutane ba su cika ɗaukar wannan ilimi na Larabci da muhimmanci ba, saboda ba akan yi amfani da shi ba kamar Turanci a ma'aikatu, a asibitoci, duk inda dai zaka je zaka yi wata hulɗa ta harkar gwamnati ba amfani da wannan harshen. Amma dai kuna son ku ƙarfafa shi. Shin menene kuke hange da ganin cewa ya kamata a ƙarfafa ilimin Larabci?
Ai shi ilmin Larabci, ka san sun ce al'insanu aduwwu ma jahila. Mutum ko da yaushe yana baƙin ciki, yana ƙoƙarin ya ture abin da bai sani ba. Harshen Larabci, idan ka duba a civilization na duniya, in ka duba gaba ɗaya, za ka ga harshen Larabci ya taka rawa babba. Ɗan misali guda zan kawo maka, don misalan wani darasi ne in an ka ce a ɗauke su. Wanda duk zai je jami'a ko yanzu, ko me za ka karanta, in ba ka da lissahi ba za a ɗauke ka ba. Hausa za ka karanta, Turanci za ka karanta, wani subject ɗinka ma bai da alaƙa da lissahi, amma sai kana da lissahi.
Sai mutum ya ci.
Domin me? Lissahi yana sa maka, yana sa ya daidaita tunaninka ga abin da aka son kai. To lissahi nan da kake gani, kamin in ka dibi civilization na duniya, za ka ga cewa Latin da abin nan da Persia su ne yarurruka waɗanda ke da civilization. Lokacin ba a magana Ingila, ba a magana America, duk daga baya civilization ya zo wurinsu. To wa'annan in ka dibi rubutunsu na lissahi ya yake, za ka ga ɗaya za a rubuta ta a ja layi ɗaya, biyu a ja layi biyu, uku a yi uku, huɗu a yi V, haka haka har zuwa ƙarshe, har zuwa tara.
Romawa ke.
Roman nika son in ce, Roman. Roman. To har ƙarshe, to baka samun matsala a lissahi sai ka kai tara. In ka kai tara, waɗannan alƙaluman su ne za a yi ta jujjuyawa ana ta, sai ka samu abin ya zama mu'akkad mai wuya. To sai da Rumawa suka haɗu da Larabawa, sai suka tarar da Larabawa suna da wani abu da ake kira sifil, shine zero. Da samun sifil ɗin nan, shi kenan lissahi ya yi ma sauƙi. Ya yi ma sauƙi. In ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka kai tara, kana son ka ce 10, ɗaya ɗaya za ka sa, sai ka sa ɗigo guda, zero, ya zama 10. Haka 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 har miliyan da kake son rubutawa lahiya lau. Sai suka ce to alhamdulillah, su ma sai suka saki nasu, sai suka dawo ga na Larabawa. To ba nan kuma matsala take ba, in ka ce kuma za ka yi plusing ko minusing.
Tarawa ko ɗebewa.
Ko ɗebewa. Rubutunsu sukan fara daga hagu su yi dama.
Su yi dama, eh.
To lissahi duk duniya ga in ka ce za ka yi shi daga hagu zuwa, ba za ka ci Ansar ka ba za ta hito ba.
ba ka samu.
Sai dai ka yi shi yadda Larabawa ka yin nan, ka fara ka yi hagu, sai ka ga ya zo.
faro da dama,
Suka zo suka ce ba su yadda, suka buga ta ƙi. Sai da suka kawo da Larabci, sun ka buga sai sun ga ya hito. An ka buga an ka ga ya hito, sun ka ce haza afsaha minna, wanga ya hi namu fasaha. To kaga wannan shi ɗan misali guda da muka bai. Don haka Larabci yana cike da fasahohi waɗanda idan mutum ya abin nan nashi ya lizimce su, zai iya cimma nasarori ga abubuwan duk da ya tasamma. Banda kasancewa cewa Larabci yaren addininmu ne. Ko da Turawa suka zo nan ƙasar Najeriya, domin ba Najeriya akwai ba, daulolin da suka haɗu suka yi Najeriya ga lokacin, don Turawa su ma suka ce mata Najeriya. Alhaji Shehu Shagari, Allah ya gafarta mashi, a littafin shi da ya yi na tarihin Najeriya ya faɗi, ya ce, "'Yan yara, ku zo mu haɗa muku ku ji labarin Najeriya. In an tambaye ku, ku ce musu mu tamu ƙasa Najeriya. Sun kira wani kogi Neja, mu kuwa muke cewa jiya."
Turawa sun ka raɗa mata.
Suna suka naɗa mata wanga suna wai Najeriya. Don kogin ya bi cikinta ne ya ratsa, domin shi Alhaji ya zaga, ya faɗa teku cikin Bahar Atlantic Ocean kun jiya. Shi Alhaji Shehu Shagari a lokacin yana karantar geography. Don haka sai haɗin gwiwa da Jim Boyd suka rubuta wannan littafin.
Wato wannan baturen nan da ya zama Sokoto.
Mace ce. Jim Boyd, mun san ta ma, wata Jim Boyd.
Mr. Boyd shi ne Haka ne.
Jim Boyd. To kaga Turawa su sun ka naɗa mata wanga suna wai Najeriya. Kafin zuwan Bature babu Najeriya.
Babu ta.
Dauloli ne, daular Zamfara, daular Gobir, daular menene, daular Kano, su ne aka haɗa. Sai suka ɗauko da waɗancan waɗanda ba mu da alƙida, ba mu da abin nan, suka yi amalgamation. Sai suka kira Najeriya.
To ko da suka zo nan arewacin Najeriya, sun tarar da Larabci da shi ake rubutu, Larabci da shi ake karatu, Larabci da shi ake shari'a, Larabci komai da komai. To su ko sun taho da farko, Turawa sun zo da su rusa addinin Musulunci. Daga baya sun ka mayar da abin kasuwanci, daga baya sun ka mayar da abin mulkin mallaka. Don haka suna da adawa da Larabci. Sai suka ce to, sun taɓa zuwa Sudan kafin su zo Najeriya, sun san wuyar da suka sha wurin kashe, ƙoƙarin su kashe harshen Larabci. Don haka suka ce they should be very careful, dole su yi hankali, su yi taka tsantsan da wannan, su ce eh, sun bar ku da addinin ku, sun bar ku da al'adun ku. Sai ya zama na in ka yi karatun Arabiya, in ka hardace Muhtasar da menene da menene, babu ruwan su, ba su baka aiki. Sun ka ce ai it will die, zai mutu haka nan. To wanganan kyamar da ake ma harshen Larabci extension ne na baturen mulkin mallaka. Ya riga ya tahi, amma sauran mutanen da ya bari ya cusa musu wannan ra'ayin na cewa a kyamaci wannan abin ga wanda yake bai kai mu ko ina. Yau in ka yi Turanci kamar mi, ran da ka samu kanka a ƙasar Larabawa ko ka tai wani wuri, sai ka zama bako. Amma wanda yake yana da haske na Larabci, yana da haske na boko, alhamdulillah, duk inda ya tafi. Sannan kuma mu yaren Larabcin nan ba muna yin shi don Larabcin ba, a'a, muna yin shi don kyautata addinin mu. Domin duk yadda ka karantu, har professor an samu wanda yake na Islamic studies ne, amma ba musulmi ba. Don haka da ya yi quotation ga aya ko wani abu nan, sai ka gane cewa bai iya Larabci ba. To me amfanin wannan? Mu Larabci muna yi ne saboda addinin mu, kiyaye addinin mu. Nan Zamfara dai, idan aka ce Zamfara ne, to kusan 99, kashi 99 bisa 100 musulmi ne.
Ko ma fiye da haka.
Musulmi ne. Don haka harshe, ko ma fiye da haka. Don haka harshen Larabci wajibi ne domin ka kyautata ko wurin karatunka na sallah da sauransu. An yi lokacin da nan jihar Zamfara an ka sa Arabic compulsory subject ne. Lokacin gwamnatin da ta wuce, lokacin gwamnatin Yarima, compulsory subject ne. A hankali Kowa dole ya yi shi.
ne a yi shi.
To mu wannan shi abin da muke fata, in ma ba mu samu kowa ya yi shi ba, a samu akalla ko da kashi 60 bisa 100 na makarantun nan mu, yaran mu suna yin shi. Alhamdulillah, an ka samu wannan.
To madalla. Masu kallon mu, kuna tare da wannan shiri na Ceton Al'umma daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma ana kallon mu a ko'ina cikin faɗin Najeriya da kuma dukkan ƙasashen Afirka baki ɗaya. Saboda haka, kamin mu ci gaba cikin shirin, za mu je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma, inda muke tattaunawa da mai girma sakataren zartaswa na hukumar kula da ilimin Larabci da addinin Musulunci na jihar Zamfara, Dr. Aminu Umar Gumi, wanda kuma kamin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ji inda yake ba mu bayanai game da irin matsalolin da ya isko a matsayin na a lokacin da aka ba shi jagorancin wannan hukuma, da kuma irin ƙoƙarin da suka fara yi a waɗansu fannoni, wanda yake hadda fannin kyautata harshen Larabci, wanda yake muna bisa ga wannan muhimmancin harshen Larabci a gare mu, muka je hutun takaitaccen lokaci. To da yake yanzu Allah ya sa mun dawo a cikin shirin. Dokta, kana cikin ba mu haske game da abin da ya sa kuka ga cewa ya kamata a dawo da muhimmantar da harshen Larabci a makarantunmu, har kuna batun cewa a dawo muku da makarantar nan ta mata, ta 'yan mata, wadda da tana ƙarƙashin wannan hukuma, aka ɗauke ta aka mai da ita ƙarƙashin ma'aikatar kula da ilimin mata. To, wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan ci gaba da aka samu. To, a nan muna son mu ji, shin bisa ga dukkan waɗannan matsalolin da kuka isko, waɗanne irin yunƙuri kuka yi ta kowane ɓangare? Ka yi mana magana ɓangare na kun isko rashin motoci na hita wajen sa ido ga yadda ake gudanar da karantarwa a makarantu, rashin kuɗin gudanar da aiki, wato cash allocation, da ma rashin hitar su kansu mutane, da kuma ganin wurin an yi cunkoso, kowa bai da aikin yi. Wace nasarori kuka samu wajen ganin cewa an magance waɗannan matsaloli?
Alhamdulillahi, mun samu nasarori. Da yake mutum ko yaushe ajizi ne, bai cewa ya cimma buƙatar shi gaba ɗaya. To gaskiya a ƙarƙashin Kwamishina na ilimi, Alhaji Wadatau Madawaki, muna samun goyon bayansa da shawarwari. Ko mun kai mai abu, zai sake gyarawa, a kai nan a sake gyarawa. Muna iya mayawa huɗu ko biyar da fayil domin ya ga cewa an daidaita komai yadda da an kai a samu sauƙin samun biyan buƙata wurin gwamna. Har akwai lokacin da yake ganin kamar mun ɓata ranmu, sai ce sai na fa gyara shi yadda gwamna ba zai abin nan. Sai ce har ranka daɗe, mu ai mun saba da wannan. Sai a daidaita abubuwan nan kuma a kai, kuma sai Allah ya sa a samu biyan buƙata. To, daga cikin nasarorin da muka samu bayan na zo, yau shekara ɗaya ake magana, ba a kai ba, 'yan watanni na rage, domin Oktoba aka ba mu wurin nan. To kaga sai Oktoba za mu cika shekara ɗaya. Amma cikin ɗan tsakanin nan gaskiya mun zo kamar ba mu da dare, ba mu da rana, kuma ina samun goyon bayan daraktoci na dukansu. Ko yaushe aiki ya tashi, wallahi akwai ran da muka na iya meeting so biyu, so uku. Da zaran abu ya kirto min, na ga cewa ban yin awon gabana, don ni gaskiya ban saba aiki irin wannan yanayin ba, domin ni na tashi malamin makaranta nake throughout. Don haka da na zo ni samu kuma kaina cikin sashen administration, ya ɗan ɗauke ni lokaci ba mai tsawo ba, sai sake dawowa na mai da hankali na ta gehen wannan gurin.
Ka fahimci
Don haka ba ni yin awon gaba, sai na neme su, sai in ji akwai ko shawarwarin da ko da tunani na inda ya nufa ba nan yake ba, sai su ba mu, sai mu yi.
Dama malami an ce duk in za ka ba da aiki, to in ka ba malami koma ka zauna.
To.
Insha Allah.
Insha Allah.
Zai san hanyar da aka samu nasara.
To, don ni gaskiya a College of Education ne tashi duka tsawon rayuwata, ina a College of Education tun Sokoto har aka yi wannan muka dawo. Don haka bai ɗauke ni wani dogon lokaci ba, sai na mai da hankali na ga harkar administration, sai muka ci gaba da aiki tare da su. Daga cikin nasarorin da muka samu, kamar yadda na faɗi, cewa mun tarar da wasu makarantun ne ba sai su ki amsar takardunmu na NBAIS. Menene NBAIS? Shine National Board for Arabic and Islamic Studies. Waton wata hukuma ce wadda ke kula da ilimin Larabci da addinin Musulunci. To, mutane suna da wani fahimta, idan aka ce NBAIS sai su ɗauki a'a, kulliya ɗaya ne, makarantar Islamiyya ta ko menene. Ai ƙwarai akwai Islamiyya, amma mu makarantun ne mu yadda ka san kowace makaranta haka makarantun mu suke. Duk abin da ake yi na sciences makarantun mu suna yin su. Amma fa ka'ida dole ne sai mutum ya yi Larabci, sai ya yi Islamic studies, bai da makawa, ko wane ne sai ya yi su. Don haka makarantun ne muka ni wadda na yi a secondary school irin ta ce exactly. Sultan Abubakar College na yi. Sultan Abubakar College ba mu da wanda ba musulmi ba ko guda. Duk wanda zai zo da Sultan da College of Arts dole musulmi ne. Don haka waɗannan courses compulsory ne. Shi ne muke ta faɗi cewa wannan takardar ta NBAIS ba wani abu ne suke kyama a kanta ba, saboda musulunci ne. Sannan mutanen mu ma da annan musulmi, sai ka ji yaro mutum yana cewa a'a, shi ba ya son yaro ne ya tai can. To don me? Don kada ya san addinin Musulunci ko don kada ya san ilimin Larabci? To abinda ma ya ɓata rai, sai ka ga mutum
Da rinja shi da shi ga Tunda shi aka yayi.
ga Turanci. To, an muna ba shi tarbiyya ba karatu ɗaya ba, muna ba shi tarbiyya na girmama iyaye, na sanin addininsa, wanda yake ko da ka yi wafati, ya Allah muna sa ran wannan yaron ya yi ma addu'a aƙalla. Amma ka ce boko ɗaya kaka son ka yayi, to ga ka ga bokon. Ya Allah, shi karatu fa ba mizani ne na samun kuɗi ba fa, a sani. Karatu, ya Allah kana iya samun kuɗi ta hannun shi, ya Allah ba za ka samu ba. To in kai falling into wanga To akwai daraja, akwai samar da daraja.
Amma dai akwai daraja.
Sannan kuma zai sa mutum ya zama mai basira, mai fahimta, duk sana'ar da ya sa kai ne, insha Allah zai ci nasara. To ba wannan ya bacin rai ba, sai ka ga mutum yana musulmi, baban shi ya kai shi makaranta addini, ya kai shi ya sai ya ɗauki ɗa ne wai ya kai shi coci. Coci wai a karantar da shi boko, yaro ya iya boko, ya iya Turanci, ya iya. Ka faɗa min an akwai Kirista guda da yake ɗaukar ɗa ne ya kai makarantar musulmai a koya mashi wani abu? Mina na za a koya? Kai ma mina na za a koya mashi can? Kana nan ka biya kuɗi, ka biya komai, ka biya, yaro sai ya tashi cin abinci, ka ga yaro Da tsada, an koya mashi mugun abu.
Kuma kuɗin da tsada.
Don haka ina kira ga mutane, wa'annan makarantun ne namu su yi patronizing ɗinsu, su ci gaba da tafiyar da su. Mu kuma yanzu haka ina gaya maka akwai makaranta guda wadda da buɗawa muna da yarinya ta mata ce, muna da yara ta hai 80, don huɗu ne muka buɗe a garin nan.
Mun buɗe a Ɗan Turai, ta maza ce. Mun buɗe guda a JNI, ta mata ce. Mun buɗe guda a UBE, wannan ta Tudun Wada, ta maza ce. Mun buɗe Ungogo, abun me take suna? Rijiyar Gabas, ta mata ce. To akwai makaranta guda wadda yake muna da ɗaliba ta hi 80. Kaga da ma jira ake, mutane na so, wasu kuma ba su sani ba. To yanzu muna amfani da wagga damar mu haɗa musu su ribantu da wannan. Yanzu ne ake admission exercise, ake ba da admission zuwa waɗannan makarantu, su ci ribar wannan. Sannan muna da malamai fiye da yadda baka zato. Muna da malamai na sciences, muna da malamai yanzu akalla muna da malamai masu BA, BSc Ed sun yi 45. Muna da masu BA Ed sun yi 129. Kuma muna ƙoƙari mu sa su a waɗannan makarantun ne domin su ba da ilmi ingantacce. Yaro ya san addini, ya san Arabiya, kuma ya tashi da bokon mai kyau.
kuma boko ma
To wannan shi zai zama foundation zuwa gaba, mutane su fahimci abin da muke ta faɗi, su kawo ɗiyansu. Wata rana sai mun nemi wurin da za mu sa ɗalibai ma mun rasa, insha Allah, abin da muke fata kenan.
To, Dokta, duk da yake ba mu kai ga wurin da za mu yi maganar abubuwan da kuka sa a gaba, abin da kuke hangowa, inda kuke son ku cimma. Amma dai tun da ka yi maganar kun fara da makarantu huɗu nan cikin garin Gusau. Shin ita wannan hukumar nan garin Gusau a halin yanzu ɗaya take da wurare ko akwai wasu ƙananan hukumomi? Sannan akwai muradin kila zuwa gaba kowace ƙaramar hukuma zamanto ta samu cin gajiyar ayyukan
hukuma? Yawwa, alhamdulillah, wannan hukumar tana da ɓangarori biyu. Tana da basic education, tana da kuma secondary education. Basic education shine makarantun ne na nizamiya. Su waɗannan kamar primary schools ne. Suna gamawa sai su shiga cikin makarantun ne musu ma. Nizamiya a jihar nan muna da nizamiya guda 13 across the state. Muka ba su syllabus, amma under UBE suke, under UBE suke, amma muka kula da su, muke ba su syllabus namu na Arabiya da na komai da na komai. Amma na boko UBE suke ciki da su. Amma cikin iyawar Allah akwai local government guda uku waɗanda ba su da nizamiyan nan. Nizamiyan nan an yi su tun lokacin gwamnatin da ta gabata, gwamnatin Shehi. Akwai Bukkuyum ba su da, Gumi ba su da, Birnin Magaji ba su da. Amma nan cikin jiha akwai kamar irin Bungudu suna da har guda biyu, Maru suna da guda biyu, kamar suna da a Mayanci, su Maru kenan, suna da makaranta a Mayanci tana nan kan hanya, suna da kuma makaranta a Luga. A Bungudu suna da ita a Kwatarkwashi, suna da ita a Madidi. To kaji waɗannan su ne. To waɗannan su basic education shine muke bayarwa. Sannan na secondary schools su ko muna da na gwamnati, muna da shi a Maradun, shine Mu'alledi Arabic Secondary School. Muna da ita a Mafara, ita ce College of Islamic Sciences a Mafara. Muna da ita a Gumi, Sheikh Maidawa Institute of Arabic and Islamic Studies. Muna da ita a Zurmi, wadda yake ita ce Government Arabic Secondary School Zurmi, tsohon makaranta ce. Sannan muna da ita a Moriki, wadda yake ita ma Arabic Secondary School ce a Moriki. To waɗannan su ne makarantun da muke kulawa da shi, sai waɗanga. Amma akwai community secondary schools. Kuma cikin waɗannan akwai wani al'umma ka kafa su, su kan waɗannan suna nan bila adadin.
al'umma wanda
Al'umma sun ga cewa ya kamata su kafa su, kuma gwamnati tana ba su taimako.
Su ma za ku kai gare su kenan?
Muna ta'amuli da su. Su ma muna ba su malamai ma, har malamai ana bayarwa. Amma yanzu samun waɗanga guda hudun, muna ɗan rarrage malaman daga community, domin Bahaushe ya ce rashin uwa ka sa ana uwar ɗaki. To tun da gashi mun samu makarantun ne, muna ɗan rarragewa, muna dawowa da su makarantun mu. To wannan shine a ƙoƙarin da muke a kai yanzu, insha Allah.
Har ila yau dai za mu so mu ɗan tai hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu ɗora a cikin shirin na Ceton Al'umma. To masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma. Dokta, kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, muna magana kan irin tu'amalin da kuke da makarantu daban-daban da na gwamnati da ma waɗanda al'umma suka kafa da kansu. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da muka so mu sani na irin ci gaban da aka samu. A can cikin bayaninka na farko na matsalolin da ka tarar a wurin, Ka yi muna magana cewa kun tarar da babu motocin hita wajen zagaye don duba ayyuka. To, ba mu sani ba, shin wane hali ake a yanzu? Akwai motocin hita koko dai har yanzu dai ana nan ana nema?
To, a gaskiya har yanzu ana nan ana nema. Mun tarar da mota guda tana nan har yanzu bakin ofis ɗinmu. Gyaran ta ma, to, sai dai mu ce alhamdulillah, ba a gyara ta ba gaskiya. Mun kai ƙorafi, aka ce ai ga masu motoci nan za a bai. To, ka san harkar gwamnati sai ran da ta tashi abin nan ta, amma duk da haka bai hana mu hita ba. Sai dai mu ba mutum kuɗin mota ya shiga mota ya je. In abin da ya cancanci a je in group ne, cikin wanda Allah ya sauke yana da mota, suna da motoci, sai mu sai mai, sai a tai a yo lalura na a dawo. To, wannan shi a halin.
Wannan ya nuna cewa kenan ko kuɗin gudanarwa akan samu akai akai.
Akan samu akai akai gaskiya, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ba watan da ba a bamu. Babu shi.
To yanzu, cikin bari mu sake dawowa game da maganar makarantun nan har ila yau. Akwai makarantu da na sani wanda na kamar irin wanda suka kai matsayin gaba da sakandare har zuwa jami'a, wanda na san suna yin kwasa-kwasai na Arabiya musamman da kuma na harkar na addinin Musulunci. Akwai wani haɗin gwiwa da kuke da su na ganin cewa kila kuna samar da gurabu ko kuma kuna wata hidima ga wannan ɓangaren na don ku ƙarfafa ma wannan ɓangaren na ilimi?
Da ƙwarai da gaske, mutanen jami'a muna da alaƙa da su, sun yi mayawa ta kai biyu ko uku a ofis ɗinmu.
Wace jami'a ce?
Jami'a waga ta FUG.
Ta nan Gusau.
Ta nan Gusau. Na'am. Mutanen jami'a ta Mafara su ma muna da hulɗa da su. Mutanen FCET muna da hulɗa da su. Mutanen College of Education muna da hulɗa da su waɗanda ke ɓangaren Arabiya. Muna ƙoƙarin taimaka ma junanmu domin adadin malamai, waɗanda ke ɗalibai waɗanda ke karatun harshen Larabci ya ragu ƙwarai. Wannan kuma ai ya samo nasaba ne na kashe waɗannan karatuttukan daga secondary school. Don haka in ba a hitar da su secondary school ɗin ba, ko ka iya shi gida, ka ce za ka je ka yi shi a College of Education, babu wanda zai baka shi. Ko ka iya shi kamar mi, ka ce za ka je university ka yi shi, in baka da shi a secondary school, ba yadda za a yi a baka. To don haka shi a kiran da muka yi, a dawo da shi tun secondary school, yaro ya tashi da shi, domin in ya je yana son ya tai jami'a ya karance shi zai samu. In zai je College of Education, in baka da malaman, ya za ka yi ka samu ɗaliban? To alhamdulillahi, wannan shi a fafutukar da muke yi, kuma muna nan muna ƙoƙari ba mu kasa ba. Insha Allah muna ganin kuma abin zai ci nasara, insha Allah.
To, idan muka duba ta ɓangaren manya masu dattijai masu shekaru, akwai wanda sai ya kai wasu shekaru ga rayuwa, sai ya dawo yana ganin sha'awar ana Larabci misali, ya ga shi bai iya shi ba, yana jin ciwon abin, amma kuma yana son ya je ya nemi inda zai samu ya tsuguna ya koya. Ire-iren su, akwai wata makaranta ta manya wanda kuke da niyya ko kuma ga yanzu kuke ganin cewa kuna gudanarwa don
Akwai su da yawa, akwai su da yawa, akwai su cikin garin Gusau da yawa, akwai su a Ƙaura da yawa. Su ne waɗanda muke cewa makarantu ne na al'umma. In dai mutum wanda al'umma ke kafawa. Kuma su ma suna yin wagga jarabawar da muke magana ta NBAIS. In dai mutum ya sa kai ne, akwai malamai waɗanda suna iya tsayawa su karantar da shi, ya fahimci abin da aka yi, kuma ya zama yana iya magana da Larabci. Shi yare kowane iri ne, don ka karance shi ga littafai, idan ba ka sa shi a cikin practice ba, kana yin shi, to sai yawwa, sai ya kubce ma. Sannan kuma daga cikin hanyoyin da kaka ƙara samun ƙwarewa ga yare ko wani iri da, ya zamana kana yawaita karatun littattafan wannan yaren, ya zamana kana sauraren rediyo wanda aka magana da wannan yaren, ya zamana kana da abokin da kuke wannan magana da shi. Hita batun ka'idojin abin nan nahawu ko na menene, wannan ko su Larabawan akan same su da kurakurai. Yi kuren, gobe ka gyara, yi kuren, za ka ga shi kenan haka take. A dai fahimci me kake nufi.
Da haka aka koyi.
To ka gani, haka ne. Wannan shine ana samu ƙwarai da gaske kuwa.
Na'am. To, ta fuskar tallafawa, kukan samu tallafi daga waɗansu ƙungiyoyi kamar masu zaman kansu ko wasu hukumomi na daban Wanda za su suke da sha'awar shigowa ga irin wannan fanni na ilimi su taimaka.
To gaskiya a halin yanzu dai ba wata ƙungiya da ke taimakawa. Abinda gwamnatin nan ta bamu shine muke amfani da shi. Amma yanzu akwai program wanda ba a riga an yi launching ɗin shi ba, amma duk shirye-shirye sun kankama, shine na makarantun Almajiri School, wanda yake ana nan muna kai da kawo tsakaninmu da kwamishina kamin gwamna ya zo a sa muna hannu gare shi, mu samu hulɗa da board ɗinmu na can ƙasa. To wannan ne aka shirya cewa akwai yadda za a yi a samu taimako daga waje, ƙasashen waje, ko wasu al'umma ɗaiɗaiku su taimaka ma waɗannan makarantun na almajiri. Yanzu ba magana Almajiri School ɗin nan za mu yi ba, domin shi wani ɓangare ne wanda yake zaman kanshi yake yi. Wannan program in gwamnati ta ɗauka mana nauyin shi, wannan mu ko mu za mu ɗauki nauyi mu taho mu yi bayani dai in Allah ya sa an kai ƙarshe.
Da wani suna na daban. Ko dai
A ceton, duk ceton al'umma
Ina nufin makarantun da
makarantun almajiri.
Almajiri.
Ehe, domin idan kana iya lura na in ka wuce hanyar Unguwar Gwaza, kana ganin makaranta center an yi babba, an rubuta mata Almajiri Integrated Quranic School. To mai daraja gwamna ya kafa waɗannan centers ɗin guda uku a kowace senatorial district. An yi ta Gusau, an yi ta a Ƙaura, an yi ta a Gumi. To insha Allahu program ɗinsu yana nan tahe. Bi iznillahi za mu zo mu yi bayani ne filla-filla game da abin da ake nufi da shi nan gaba kaɗan.
Can baya idan muka duba a makarantun firamare waɗannan ma na bokon, za ka ga babu makarantar da za ka tafi baka tarar da malamin Arabiya ba. Wanda muna son mukan lokacin muna kiran shi Anakallahu. Har yanzu akwai irin wannan tsari? Kuma kuke kula da shi ko dai ya akwai hukumar da ke kula da wannan tsari?
Shi wannan ɗin duk shi muke kula da shi. Sannan ai sunan A'anakallahu ne. Mutanen mu Hausa sun kama da shi A'anakallahu. A'ana, Allah ya taimake ka. Shine ake nufi, Allah ya ma taimako. To za ka ga ai ko wannan ɗin mu kan mu malaman Larabci muna da namu matsala. Wanda yake ita ta haifar da wasu ke gudun karatun Arabiya ɗin nan. Za ka kama shi wannan A'anakallahu da kake faɗi, za ka ga can da mutum ne wanda bai cika kulawa da kai dai ba, za ka tarar da ya taho makaranta, headmaster ya zo tsaf da takalma ne da komai gogaggi, Anakallahu ya taho duk miyan goro ga jikin shi. Ya za a yi ɗalibi ya sha'awar shi? Sannan a zo wurin sa darussan, in aka zo wurin sa darussan, za a zo sa darussan Arabiya da na addinin Musulunci, sai ga an kai su can da rana lokacin da yara kansu ya yi zahi, ba su ma iya fahimta. Anakallahu ma haushi yaka ba su da sauransu. To duk mun yi annan. Sannan shi kuma Anakallahu kuma bai tsaye da aiki ne. To duk wannan yana cikin matsalolin mu malaman da muka samu kanmu a cikin harkar karantar da addinin Musulunci da ilmin Larabci, wanda yake duk mun yi waɗannan, mun yi shirye-shirye, mun yi gyare-gyare wanda zai nuna idan muka gyara abin zai gyaru. Kuma insha Allah ana nan ana gyare-gyare. Don yanzu haka in ka dibi wani Anakallahu ba ka sai ka yaza wani science ya karanta, za ka isko shi ma tsaf. Mun haɗa musu wannan abin ba harka mai kyau ba ce. Annazafatu min al-iman. Dole ka tsaftace, ba an ce sai ka tafi da sabbin kaya ko da yaushe makaranta ba, amma yi ƙoƙari waɗanda a gare ka tsaftace su ka tafi makaranta da kowa ya tafi tsaf, yaro ya sha'awar ka, ya sha'awar abin da kake son ka karantar da shi. Amma yaro ya kyamace ka, ya kyamace abin da aka, to mi a fa'idar da an ka ci? Ba a ci fa'idar komai ba. Wannan shine. Anakallahu nan suna nan kuma muke kula da su.
To, na san idan aka yi maganar ba da gudunmawa ga harkar addini, akwai irin tallafi da ke zuwa daga irin ƙasar Saudiya. Za a ga suna zuwa ta sigogi daban-daban. Wani lokaci su zo ta fannin gina masallatai, wani lokaci su zo ta fannin ba da ruwan sha na yin famfunan tuƙa-tuƙa, wani lokaci su zo ta fannin kyautata ilimi. Kuna da niyya na ganin cewa kun nemo irin waɗannan gudunmawoyin da suke shigowa a ƙasar nan, tunda wani lokaci an ce su can suke initiating, wato suke gabatar da su cewa a je a nemi inda za a yi kaza don su ba da gudunmawa, ko inda ake yin kaza su ba da gudunmawa. Wani irin shiri gare ku?
Wannan muna da shiri kwakwara game da wannan. Har mun fara magana da wasu, ba Saudiya ɗaya ba, Mun yi fara magana da ƙasar wasu, wata hukuma a ƙasar Qatar, mun fara magana da wata hukuma a ƙasar Kuwait, amma ba za su yadda ba, ka san harkar Najeriya, ba za su yadda su ɗauki abubuwa su ba individual ba, an sha yi musu. Sai sun ga sa hannun gwamnati, sun san dai ba za a taru da gwamnati da individual duk a yaudare su ba. To wannan program ɗin da muke fatan ya zo, insha Allahu ta hannun shi za mu samu taimako daga wasu wurare irin waɗannan, wanda yake a shirye suke, su neman ma suke yi a kawo masu irin wannan, za su taimaka. Sannan ita kuma gwamnati ta yi ma abun tsari, ita kuma bata yadda a nemo taimako daga waje ba a zo da shi nan sai an san menene za a yi, sai an san su wane ne za su bai, sannan a zo a yi shi. Kuma insha Allah cikin nasara muna shirye da su, kuma suna jiran mu mu gama shirye-shirye mu, in Allah ya so komai zai kankama.
Masha Allah. Wato a halin yanzu dai sai mu ce ilimin Arabiya da addinin Musulunci ya samu uwa a gindin murhu kenan a nan jihar Zamfara.
Biiznillahi, biiznillahi, biiznillahi. Sannan abin da a daɗi cikin wannan, babu maganar aƙida, babu maganar ra'ayi, babu maganar komai, magana ce ta ilimi da karatu. Basic abin da makasudi na farko cikin goals and objectives na wannan hukumar ilimin almajiri shine farko karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani, iya tajwidi ne, ilmummuka ne wanda ya shahi tafsiri, ya shahi duk abin da ya shahi karatun Qur'ani shine number one. Sannan kuma karatun nan za a yi shi yadda an ka saba da allo irin wancan da kowa ya sani. Ba za a yi irin wanga da aka da zamani ba. Na allon nan, sannan daɗa sauran abubuwa su zo irin su hadisi, fiqihu da menene. An dai tsara syllabus ɗin nan wanda kowa ya gane su zai yi na'am da su. Sannan ba wanda zai kawo ra'ayi ne cikin wanga al'amarin, wanda suke haka nan za a yi su bi iznillah.
To masu kallon mu, muna fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma. A nan za mu sake koma hutun takaitaccen lokaci kamin mu sake dawowa mu ɗora a cikin shirin. To madalla, muna muku barka da dawowa a cikin wannan shiri na wato Ceton Al'umma da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A lokacin da muka je, ko kuma ce kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji irin bayanin da dokta ke muna na cewa wannan tsari da wannan gwamnati ta ɗauko ƙarƙashin ita wannan hukumar tashi, babu shakka tsari ne wanda yake ba zai amfani da ra'ayi ba ko wani son rai. Za a yi abin da tsari ya zo da shi domin ganin cewa an cimma nasara bisa ga abin da aka nuhata. To, dokta, da yake lokaci yana ɗan hararo mu kaɗan, zan so mu ji a duk cikin waɗannan ƙudurori naku da ƙoƙarin da kuka ta yi. Na san ga kowane al'amarin rayuwa ba a kasa samun ƙalubale nan da can. Ba mu sani ba ko za ku iya bayyana ma masu kallon mu irin matsalolin da kuke fuskanta da ƙalubale kan wannan aiki.
Waton lallai ƙalubale akwai shi da dama, bai fi na rashin fahimtar manufanmu ba.
Daga jama'a?
Daga jama'a, daga abokanin ma aiki. Lokacin da muka fara sensitization, muka fara tuntuɓar wayar da kan jama'a, principals sun yi ta kushe mu. Don nan garin mun yi yawo, muka faffaɗa ma, muka ce a harhaɗa mana ɗalibai mu fara da su. Akwai principals ɗin da ɗaliba ta ce na karantar da ita. Amma ita an gaba gaba cewa Larabci za a koya ma yara, Larabci ɗaya na za su koya ma yara. Na ce, "Ah, ke ba ke ce wance ba?" Tun da ni karantar da ita fiye da shekara 20 da wani abu na, wallahi ban ƙara ganin ta ba. Sai shekara, sai ta noke kai. Wai ban gane ta ba. Ba ke ce wane ba, wance ba? Ba shekara kaza ki gama makaranta ba a COE? Har yanzu ina da result ɗinki. In ko son kai in tona maki asiri yanzu. Sai ta noke ta ce, "Don Allah malam ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri." Ce, "To, in ke baki da ra'ayi, kar ki hana wasu su yi." Nan wurin yara suka taso suka ce suna son a yi enrolling ɗinsu. Ni ce, "A'a, ku bi a hankali, ku bari ku je gida ku faɗa ma iyayenku, ga niyyar mu, ga niyyar mu, ga za mu turo mutum a zo a yi rijista wanda ka son a yi, mai a kwashe da CA ne da komai nashi a mai da shi waɗannan makarantun nan, sai mu ci gaba." Haka ko an kai. Makarantun nan namu na nan sun ci gaba. To sai ka ga wai abokanen aiki Saboda wani rashin fahimta, har yaranka wanda ka karantar suna against ɗin abin da ka kawo. To ina ta ga wanda bai da wani abin nan da kai baka karantar da shi komai ba. Don haka mu wannan duk bai kare mana ƙarfin gwiwa ba. Muna nan muna ta yi, muna nan muna ta yi. Ya Allah, ko lokacinmu ko ba lokacinmu ba, mutane in sun fahimta da wannan abun zai tashi. Mu dai mun yi ga lokacinmu, mun yi iya ƙoƙarinmu. To wannan shine irin ƙalubalen da muka fuskanta. Sannan ƙalubale daga sha'anin hukuma, wanda yake abu kana so ne, kana da himma yi ne, amma idan baka samu goyon baya daga gehen gwamnati ba ko gehen abokan aiki, ba ka iya aiwatar da shi. Dole sai ka ko dai ka yi ta batu ne ko ka ci gaba da biya har ran da Allah ya sa. Amma in banda wannan, gaskiya ba mu da wani ƙalubale, domin abu ne wanda mun ka sa kanmu kuma muna da ra'ayi ne. Don haka babu abin da zai taho ma ɗan adam da sauƙi ba da wani ƙalubale ba. Mun ɗauki cewa wannan test ne, jarabawa ce Allah ya ba mu, kuma insha Allah za mu ci wannan jarabawa.
To, kana ganin kamar yadda ake karɓar ƙorafinku da buƙatocinku ta fannin gwamnati, akwai ƙarfafa gwiwa cewa lallai za ku samu abin da kuke neman nan don inganta aikin nan?
Bi iznillahi za mu samu, domin har iyayen ƙasa mun yi meeting da su a nan cikin gari kafin mu buɗe wannan makarantun ne. Mun yi zama da su kuma sun fahimce mu, kuma ko yanzu ba bari mun kai ba, za mu sake komawa insha Allahu. Sannan za mu sake sayan airtime mu ƙara faɗakar da mutane game da wannan manufar tamu. Insha Allahu muna sa ran mu cimma biyan buƙata. Ba gajiya mun kai ba.
Gaskiya ne. To yanzu ban sani ba ko akwai wani saƙo na musamman da kake da shi da kake son ka gabatar a cikin wannan shiri kamin mu rufe.
Saƙona na musamman ga mutane cewa wannan yaran da Allah ya ba mu, mu sani amana ce aka ba mu, aka damƙa gare su. Kuma mu iyayenmu ba mu san irin hustling da sun kai ba wurin su ga cewa mun samu ingantaccen ilimi, kuma tarbiyyar mu ta addinin Musulunci ba ta taɓu ba. Don haka ina kira ga iyaye su ma su yi tsaye tsayin daka su ga cewa tarbiyyar yaransu bai taɓu ba, domin ba karatu ba ne ɗai. Kana ganin ko ga abin nan, in aka je convocation na university, za ka ji vice chancellor ya ce waɗannan su ne waɗanda mun ka samu worthy in character and learning.
Wato ba ga
ilimi ɗaya ba. Ba learning ɗaya ba.
Ba ga ilimi ɗaya ba, har ga tarbiyya.
Ga tarbiyya. To shi karatu ba tarbiyya mugun abu ne. Tarbiyya ɗai ba karatu ita ma sai ta lalata mutum. Amma ya samu biyun, ya samu tarbiyya, ya samu karatu, to sai ka ga yaro ya tashi haziki, ya tashi ba macuci ba, ba mai cin amana ba. Sannan musamman ma mu ga makarantar da muka yi ta biya ta Jigas, domin idan ka ilmantar da ɗa namiji, ka ilmantar da mutum guda ne. Mace ko idan ka ilmantar da ita, kamar ka ilmantar da al'umma ce gaba ɗaya. Don haka har yanzu muna kira, muna roƙo ga gwamnati, makarantar nan a dawo mana da ita, ta dawo under Arabic Board. Kai, ko ba a dawo mana da ita ta dawo under Arabic ba, a tilasta Arabic da Islamic Studies a cikin kwasa-kwasa. Dama shi ɗaya ne a manufanmu a cikin wannan abin. Alhamdulillah, wannan shi ne.
To, masu kallonmu, ina fatar kun amfanu ƙwarai daga abin da kuka ji a cikin wannan shiri na Ceton Al'umma da ya zo muku daga wannan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau. A nan kuma za mu ja labulen shirin mu yi bankwana da ku sai wani lokaci insha Allahu, idan mun sake samun wani baƙo wa shugaban wata ma'aikata ta daban daga cikin ma'aikatun gwamnatin jihar Zamfara, wanda za su zo su yi mana bayani game da irin ci gaban da aka samu shekara ɗaya da jagorancin mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal a wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka muna ƙara shaida muku cewa mai girma babban, wato mai girma sakataren zartaswa Dr. Aminu Umar Gumi yana tare da daraktocinsa da suka rako shi a wannan wuri, da suka haɗa da daraktan tsare-tsare, wato Director Planning Sani Abbas Moriki, da kuma daraktan mulki Murtala Muhammad Nasir, da daraktan kula da sha'anin jarabawa Garba Abdullahi Raɗe, da kuma daraktan Islamiyya Nasiru Dahiru, da daraktan kuɗi Lawali Hassan Bungudu.
To, ba zan ce komai, duk da yake namu ne ya koma ɓangaren kula da kuɗi, shi ma tsohon ɗan jarida ne. Da kuma daraktan kula da ingancin aiki, wato quality assurance, Kabiru Aliyu Gusau. Wannan su ne daraktocin shi da suka rako shi a wannan wuri, kuma muna musu godiya bisa ga wannan ziyara da suka kawo mana, muka yi wannan shiri tare da mai girma sakataren zartaswa Dr. Aminu Umar Gumi na hukumar kula da ilimin Arabiya da addinin Musulunci ta jihar Zamfara. Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da ka kawo muna. Muna fatar nan gaba kaɗan in an sake samun wasu abubuwa sun tuzgo, za a sake dawowa domin masu kallon mu bayani.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah kai ku gida lafiya.
Amin, Amin, amin.
Mun gode ƙwarai. Madalla.
Na godiya ni ma. Yawwa.
Masu kallo, a madadin managing director na wannan gidan talabijin na Al'umma TV, Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma jami'anmu da suka riƙa muna wannan aiki, Nasiru Ahmad Inki, da kuma Ibrahim Abdulmalik, mai kula mana da na'urori kuma daraktan kula da sha'anin injiniyanci, da kuma Ibrahim Haladu wanda ke gyara muna hotuna kamin mu gabatar muku da su a akwatunan talabijin naku. A madadin su duka da dukkan sauran ma'aikatan wannan gidan talabijin, Ibrahim Sani Gusau ke cewa wassalamu alaikum.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP lema ita ce sawaba. A yanzu Zamfarawan birni ƙauye sai mun yi daba.